Shin wai wasu irin alamomin tambayoyi ne ya kamata mu ɗora akan gwamnatin da take mulkar ƙasar Nijar a yanzu? Kowa ya san dai tun bayan juyin mulki 'yan Nijar suna goyon bayan gwamnatin Abdurrahman Tchiani tun lokacin da aka kafa ta, sannan kuma ba su da wani koke da suke kawo wa gwamnati ta cika musu, duk da cewa suna son ta. Amma za ka ga mutane sun fito suna koke-koke akan muna da matsala kaza, muna da matsala kaza, amma gwamnati ba ta duba musu. Tun da nake har gwamnatin nan ta hau, ban taɓa ganin wasu talaka da suka fito suka yi kuka a gidan rediyo ko a cikin social media, gwamnati ta fito ta nuna ai gashi an gyara musu matsalolinsu ba. Shin menene matsalar mu ne? Me yake sa haka? Matsalar daga gwamnati ne, ministoci ne, ko kuma dai mutanen da suke mulkar mu na da can, 'yan tarayya wanda aka saba da su can da, har yanzu su ne suke kan mulki? Kawai wasu 'yan tarayyan ne aka cire aka maida su gefe, sannan aka ɗora wa'ancan wanda suka saba zalunci, wanda suka yi mulki da can kafin zuwan Bazoum.
Wanda shi kadai ya ce ya dogara daga Allah, ya ce shi ɗaya dogara da shi. Ya ce matar shi ta aihu, ya ka sai da sai ya aure suna ne, kuma daga ciki ya wa ɗiyan shi kayan sallah. To ya ce shi ba shi da komi, ya ce shi tunanin shi kenan. Kuma mariƙin nashi bai sai da shi ba, zai maido shi gida, sai wani ɗan garin sai ya ce zai in ya zo gida zai maida mai kuɗi shi. To mariki bai zo gida ba, shi ya ba shi kuɗi na ga bai ya ba shi ba. Kaga shi ma an sa shi cikin wani hali. Kenan mu muna ga shugaba ne gare mu, kuma kullum in yayi bayani muna shuraren bayanin shi. Kuma a dokar ma da ya ajiye ce kala a hudda busashe, kala a hudda busashe Nigeria don saboda mi talaka su samu su siya da rage. To mu je mun so saboda mu talaka ne.
Da fatan yan uwana kun ji saƙon wa'innan bayan Allah. Bidiyon nasu yana da tsayi, na da yanke shi ne. Wannan bawan Allah ya tai kasuwar Mata Mai, ya so saniyar da za su yi watanda a garinsu. Sun haɗa kuɗi sun sayo. Ya so ta, ana koro ta a hutawa da ita su zo da ita garinsu. Ikuna suka kame shanu ga baki ɗaya. Yana cewa akwai na wani bawan Allah wanda ya kai maraƙin shi, matar shi ta haihu, za a suna, ikuna sun ƙwace. Dan Allah dan Annabi muna kira ga shugabanninmu, ku ji tsoron Allah. Talakawa suna tare da ku, dan Allah kar a zalunce su. Kar a zalunce su. Doka a ce daga Mata Mai zuwa Guidiguir wai a riƙa kama saniya. Yau makiyayan nan, dan Allah dan Annabi, da aka sama wannan doka, wai menene kuka musu? Na rantse da girman Allah, je ka tambayi gwamnan jihar Damagaram, gwamnan jihar Damagaram da ya tafi Mata Mai aiki mai huga, an yi kwalta a can Mata Mai, a Magarya an yi ta, a Takaya an yi ta, ko Tanout an yi ta, Gure an yi ta, Murya an yi ta, ko wataƙila kowane garuruwan bai ziyarta ba. Barantana a yi magana ƙauye, a je a kai musu ruwan da za su sha ma ya yi wahala. Muna ta haɗi kuma ba ku ji ba. Wa'annan mutane yanzu ka je ka ji nawa suke sayan dusa. Kwano ɗaya wallahi dala 50, kwano ɗaya na dusa. Wani tallafi gwamnati ta kai musu? Ku ji tsoron Allah, dan Allah dan Annabi. Wannan dokar da aka sa ba ta yi ba kwata-kwata, zalunci ne ma kirikiri zan mutuwa mu haɗi. Yau gwamnati in ta sa doka, akan me ta sa doka? Bari in muku misali. Yanzu a nan ƙasar Algeria, gwamnati sai ta ce wannan biredi da za a sai da biredi wannan abin da yake bai kai dala 2 ba, ta ce kan wanda ya huce daga dalan nan biyu, jikarsu guda ta nan kenan. Amma me yasa ta yi wannan da hujja? Hin shi wannan ka ganta fulawa ce, kilo 50 ce. Nawa gwamnati take saida musu ita? Na rantse da girman Allah ba ta kai jikka 2.5 ba abin da ake saida musu ita a Sumbak, wani sto da gwamnati ta yi. Canza a tahiya a ɗauko ta, duk wanda zai ɗaukowa sai mai rijista gidan biredi. Ba a saida ma 'yan kasuwa. Ta 'yan kasuwa ban san nawa take ba, amma wannan wadda ake saida a gidan gwamnati ta Sumbak, billahi azima abin da take jika 85 haka ake ba wanda kuɗin ba su kai jika 2.5 ba. To haka ake yi da aka sa doka kar a huta da busashe, sai ku tallafa musu da dusar da za su abin nan, gwamnati ta riƙa saye da sauransu. Yau in ka ce abinci ya yi arha a Nijar, wani aiki ne gwamnati ta ba matasa wanda za su riƙa sayan abincin da za su ci? Kuma arha abinci ma ba Nijar ta kashi ba. Billahi lazi iyakan Nijeriya ga in za a shigowa da masara, motar masara nawa ake duwanye suke amsan mata, motar shinkafa nawa ake amsan mata. Yau karahuna nan su wanda za a rihe doron zabuwa nan na wani ba da aka zo aka dora su wannan dubu nawa aka so su, 56,000. Da aka zo aka mani wanga ta dubu jika 28, au jika 28, har sun huye kuɗin karahuna. Kina a tausaya ma talaka, dan Allah dan Annabi. Shugabanninmu ya kamata ku buɗe idonku. Wallahi sun matallahi wa'annan wanda kuke tare da ku suna ba ku wa'annan shawaran, su ne fa muka ki, yanzu kuma su ne muke ganin ku da su.
Wa'ancan tsohin mugayen, wai wata taɓa ganin Tanja Mamadu dan Allah dan Annabi da wani? Kuma yanzu sai muke ganin ku da wa'ancan wanda muka ki, yan bakar tarayyar ma wadda muka tsana kwata-kwata. Wai su ne kuma za su riƙa baku shawara, su daban masa. Yau ka diba ministocinmu baki ɗayan su, kai abin da sai ni na ma rasa ta inda zan fara. Yau ka diba kuɗi na Nijar sun gagara hutawa kuɗi. Mali sai amfani take da mu, tana rena mu hankali, saboda cikin IOS ita ta kowa amfana. Shi ma nan karatu ne, in mai ganewa ya gane. Ƙasa Nijar tana da incin yau ta buga kuɗin kanta ba tare da wani ba. A dokar duniya, in kana sarki, kana da mutum 100,000 bayan ka, kana da incin ka buga kuɗi cikin kashi uku, muddin biyu sun rinjaye ɗaya. Yau Nijar miliyan nawa muke? Ka buga kuɗi, darajar kuɗi arzikin ƙasar ka. Nijar me ba mu da? Amma Mali sun san ba mu sayo masu ilimi a cikin wanga imu ba, sai suke amfani da irin wa'annan abubuwan, sai a ce a matsa matalaka tana a yi wannan. Yau an ce an ka amshe kamfanin uranium. Kamfanin uranium da aka amshe shi, me ya kamata ministan makamashi yayi? Ga Iran nan, ga Pakistan nan, ga India nan, ga Koriya ta Kudu nan, ka a ce ta arewan ma. Rasha munafuka ce, karuwa ce, ba abin da take mutane sai jarai. Me ya dace? Ya je ya so kayan aiki a zo a dasa na Nijar, wadda dama ce Allah ya kamo wadda ba mu taɓa ma tunanin ta ba. To amma ba a yi haka, wai sai aka bar kayan wanga in Faransa ana kuma da su ne ake aiki. Shi yasa abin yanzu ga mu da uranium din kuma an hana mu saida. Suna bakin cikin wa'innan, suna ba su muguwar shawara kar su zo su yi wani abin da za su huce su. Wa'innan masu ba ku shawara, kamar ni ne wani ya saki mace kuma ya zo riƙa bani shawara, ya riƙa cewa ga abin da zaka yi, ga abin da zaka yi da ita. Shin wancan kana gani zai baka shawarar da zai yarda ka hishi? Ta Allah dan Annabi a tausaya mu shugabanninmu. Wallahi summa tallahi muna son ku, amma wallahi ku kiyaye yan tarayyan nan, ba ɗiyan albarka ba ne, ku raba kayan ku da su. Yau Abdulrahman Tchiani da ka zo kan mulki, ganga bariyal 20,000 ne ake hudda a mulkin ka. Lokacin nan an kammala wancan waga'in da aka ja ta Vene, yanzu ganga 130,000, bariyal 130,000 ake hudda. Yallimka, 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 amma har yanzu dan Nijar bai ga wani abin da ake ba. Zandar ba a wani titina. Yau ka zo jihar da Magaram, billahi azim duk Nijar ma babu jihar da ta wannan. Za ka ga gari da mutum 10,000 babu wuta, babu ruwa, ba makarantu, mutane suna zama a ƙasa. Haka Difa, haka Tawa, haka Tilaberi, ba wani aikin da aka sa gaba yau kusan shekara 3. Mune muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa ku gane tun da wuri, kar su muku irin yadda suka ma Salu Jibbo. Gashi nan dai bawan Allah shi yayi abin ya dame shi. Kun ga ƙarshe abin da ya koma buri ma. Mune muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya halkar da shugabanninmu su gane gaskiya.
Ga wannan muke kira da hukumomin Nijar, ya kamata su rinka sauraron koken talakawa da suke cikin ƙasar su, tunda sun ce sun zo ne dan talakawa, kuma gwamnatocin da suke baya sun zo ne su ma suka ce dan talakawa, amma kuma ba sa sauraron koken talakawan. Kenan su wannan wanda suka zo suka ce sun zo ne su ceto talakawa daga halin da suke ciki, in ba sa sauran koken talakawa, to menene amfanin zuwan su dan talakawan? Kar ya zama wanda suke sama dama har yanzu su ne suke sama kuma suna abin da suka ga dama, ana ƙyale su, su kuma talakawa kullum cikin wahala suke. Kowa ya ga gudunmuwar da talakawa suka bayar a ƙasar Nijar, amma har yanzu gwamnati ba a ga wata gudunmawa da ta ba su ba. Sai ku zo kuna maganar abinci wani mai duka wannan abu ne mai muhimmanci, amma kana da aikin da zaka samu abinci.